Shirin Mahangar Siyasa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa. Shiri ne da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan al'amuran da suka shafi siyasa ɗin da jagoranci. A yau Allah cikin ikonsa ya haɗa mu da ɗaya daga cikin jigajigai kuma masu ruwa da tsaki kan al'amuran da suka shafi PDP ko kuma jam'iyya ta PDP, jam'iyyar adawa kenan. Wannan kuma ba wani ne ba sai dai Malam Umar Garkuwa. Malam Umar, barka da warhaka.
Barka mu dai.
Muna son za mu taɓi wasu batutuwa tare da shi, musamman waɗanda suke da alaƙa da jam'iyyar ita kanta da kuma yanda ake tunanin za ta kai insha Allahu a wannan zaɓe namu mai gabatowa na 2023. Karo na biyu, Malam Umar, barka da warhaka.
Yawa, muna
Malam Yusuf Umar Garkuwa, idan muka kira wannan sunan muna nufin wa kenan?
Kuna nufin wani matashin ɗan siyasa da ya fara zama dattijo a siyasance, ɗan gwagwarmaya, tsohon shugaban ɗalibai na matakai daban-daban, kuma tsohon ɗan takara tun daga mataki na kansila, ɗan majalisar jiha har zuwa ɗan majalisar tarayya, sannan kuma ɗan kasuwa kuma manomi. So a taƙaice shine Malam Yusuf Umar Garkuwa.
To ko za mu ɗan ji tarihinka da kuma ɗan buga-bugan da aka yi ta yi dai na rayuwa har zuwa dai lokacin da aka shiga fagen siyasa din?
To, an haife ni a nan cikin sabon garin Tudun Wadan Kaduna a shekara ta 1979. Na yi makarantar ƙaramin primary da babban secondary a makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda na tafi kwalejin kimiyya da fasaha, na yi ƙaramar diploma, na yi babban diploma, na kuma yi karatun share fage na babban digiri na biyu, inda na je kwalejin horar da sojoji wato NDA, na yi babban digiri na biyu wato masters. Sannan kuma na koma National Open University, na ƙara wata babban digiri ta biyu, masters ta biyu. Ɗaya na yi ta a ɓangaren sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, ɗaya kuma kan harkokin al'umma da kuma mulki yau da gobe. Kamar yadda na faɗa, na yi takarkaru gaba ɗaya a baya, Allah dai bai sa an yi nasara an ci zaɓe ba, amma dai an riƙe mukamai musamman na kansilar riƙo na gundumar raya ƙasa, sannan kuma na yi mataimakin gwamna na musamman akan harkokin siyasa. Yanzu kuma ni ne darakta na matasa na ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarshen jam'iyyar PDP mai alamar lema, wato Right Honorable Isa Muhammad Ashiru Kudan.
To ko duk waɗannan matakan a jam'iyya ɗaya aka yi su duka wanda ka tsatsaya ɗin da kuma ko kuma ka ɗan cancanja daga wata
Gaba ɗaya a jam'iyya ɗaya aka yi su. Na shiga jam'iyyar PDP tun alif da ta 1999. Ka san akwai wanda ake cewa founding fathers, wato kaman iyaye da suka ƙirƙire ta. To ni ina ɗaya da cikin founding supporters, wato masu Dafawa da goyon bayan ta tun daga kirkiranta.
dafawa.
Akalla yau shekara na 23 a cikin jam'iyyar PDP.
An daɗe ana bugawa. To ka ce ka taɓa zama mai bawa gwamna shawara. To mai bawa wani gwamna shawara ne? Wani gwamnan ne?
Gwamnan Ramalan Yero.
Ramalan Yero.
Ƙwarai da gaske.
Lallai kuwa.
Yes.
To daga nan ne dai har aka kai dai matakin da ake ciki yanzu.
Daga nan dai har yanzu ana ta faɗi tashi.
To kafin ka shiga siyasa, ko akwai wani abu da ya baka sha'awa wanda kaga eh ya dace ka shiga wannan fage?
Eh, akwai abin da ya bani sha'awa gaskiya, amma da yawa mutane ba su sani. A lokacin ina ɗan ƙaramin yaro, ina primary school, akwai littattafan Hausa da akan karanta mana, irin su Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, su Wargaji, su takardun tarihi dai na Jiki Magayi, Magana Jari Ce, su tarihin Magajiya Daurama, Rijiyan Daurama da sauransu.
Jiki Magayi, Magana Jari Ce.
To a cikin irin wannan tarihin ne wani littafi malamin Hausa yana zo, so akwai wani waƙa da aka yi ma gyaɗa, gyaɗa mai gishiri, ana cewa gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji daushi daushi, da ba dan gyaɗa ta yawa da sai 'ya'yan sarakuna kaɗai za su ci gyaɗa. To a wani lokacin sai na tambaye malamin Hausa, na ce, a wannan gyaɗan dai da muke gani, to me yasa aka ce ba dan ta yawa ba sai 'ya'yan sarakuna kaɗai Za su ci gyaɗa. Sai ce ai saboda su sarakuna kusan suke mallakan kowa, duk haraji da jangali da bauta da sauransu sarakuna ake ma. Su saka a wancan lokacin ko da haihuwa aka yi maka, ba za ka iya sa ma yaronka suna ba sai ka je wurin sarkin garinku, shi zaɓi sunan da za a sa ma yaronka. Haka abin yankanka sai ka kai wurin sarki, can za a yanka, da sauran irin waɗannan abubuwan. Sai na ce, ah to, kuma haka kakanninmu suka yi ta rayuwa da iyayenmu, ya aka yanzu 'yanci ya samu? Sai yake cewa 'yanci ya fara samuwa bayan gwagwarmayar da Malam Aminu Kano ya fara. Sai ya dan ba mu tarihin jam'iyyu irin su jam'iyyar NPN, su PRP, su AC da sauransu. Sai ce to ita jam'iyyar NPN, PRP jam'iyya ce ta gwagwarmaya ta talakawa da Malam Aminu Kano ya kafa ta. Ita ta fara yaƙi da haraji, ita fara yaƙi da jangali, ita fara yaƙi dai da irin mulkin mallaka da sarakuna suke yi a wancan lokacin. Sai na tambaye shi, to shi Malam Aminu Kano wane ne shi da ya samu wannan daman har ya samu ya iya confronting din irin wannan, ya fuskanci wannan mulkin zaluncin da sauransu? Sai ce ai dan siyasa ne. So ta hanyar siyasa, ita siyasa tana ba kowa 'yancin ya zama cikakken ɗan ƙasa kuma ya yi duk abin da yake sha'awar ya yi, matuƙar bai saba ma dokokin ƙasa ba. So saka duk wannan maganan haraji, maganan jangali, maganan bauta, duka kusan ya haramta a cikin haƙƙi na 'yancin ɗan adam. Saka yana siyasa shi yasa ya samu nasara. Da yawa zaka ji wasu an ce maka ai NPRP ne ko NF sun ma yi gudu ne saboda haraji, sun bar garuruwansu saboda haraji, ko kuma sun bar garuruwansu saboda gwagwarmayar Malam Aminu Kano, sarakunan su na neman su. To gaskiya ni daga nan sai ne sha'awa, na ce mashi to yanzu har yanzu zaka iya shiga siyasa kuma ka ce? Ya ce ƙwarai da gaske, har yanzu akwai sauran mulkin mallaka da ake yi. So ta hanyar siyasa shine kaɗai hanyar da zaka iya samun 'yanci da zaka kare ma al'umma haƙƙinsu. Sannan ta hanyar siyasa za ka iya ja in ja hatta ma da masu ɗamara, sojoji. In suka yi ba daidai ba, kana iya cewa wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne. In ɗan sanda ya ba daidai ba, za ka iya gaya mishi ba daidai ba ne. Har ma ya ƙara gaya min cewa ai Shehu Shagari kusan farar hula wancan lokacin su suka matsa ma sojoji lamba, sai da suka bar mulki suka yi zaɓe aka kawo canji na farar hula wanda Shehu Shagari har ya zama shugaba. To daga nan sai na ce to babu wani abu da yake bani sha'awa in shiga da nake ganin zan iya bada gudunmawa da ya wuce siyasa, tunda ta nan ne kaɗai za ka iya samun cikakken 'yanci da za ka tabbatar da cewa shi gaskiya ka je shi a matsayin gaskiya, ƙarya ka je shi a matsayin ƙarya. Ko da mutum basarake ne, ko mutum soja ne, ko mutum ɗan sanda ne, in yayi ba daidai ba, kana ɗan siyasa za ka iya kallon shi ka ce to ka yi daidai. Talaka shi kuma da bai da uwa a gindin murhu, bai da kowa, bai da 'yanci, to ta hanyar siyasa ne kaɗai za ka iya mai da talaka ya zama mutum, ya zama daidai da duk wani ɗan ƙasa. To wannan abin shine gaskiya babban abin da ya bani sha'awa kuma da shiga siyasa.
To na ga akwai, za mu iya cewa iyayenku waɗanda su suka kafa ma jam'iyyar watakila ko kuma da su aka kafa, kuma a ƙarshe na ga duk sun bar jam'iyyar saboda watakila ganin cewa ba za ta kawo bantanta ba. Kai me yasa ka dage akan kana nan a cikin jam'iyyar tsawon wannan shekara har shekara 20 da wani abu?
Eh, abin da ya sa ba daidai ba ne in ana kuskure a nan ka ce za ka fita ka koma can. In ka je can ɗin, mafi yawanci mutanen da suka yi kuskure a nan su za ka tadda a can ɗin. Kuma shi maganan jam'iyya ba jam'iyya ba ne muhimmi, aƙida. A saya mutane aƙida Ta siyasa, da daɗi babu daɗi.
ta siyasa.
Sannan kuma ta jam'iyyar PDP, bayan samun dogon lokaci na mulkin soja, ba a samu lokacin da aka samu tun bayan da shugaban ƙasa na yanzu Muhammadu Buhari suka ma Shehu Shagari juyin mulki, ba a taɓa samun daman da aka samu kuma jam'iyya mulkin demokradiyya ta dawo tun daga tsarin matakin kansila, ƙaramar hukuma, jiha, tarayya, shugaban ƙasa ba. A 1992 zuwa da 93, lokacin tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya yi yunkurin ya dawo da demokradiyya, domin har an yi zaɓuɓɓukan gwamnoni, an yi zaɓuɓɓuka na majalisun wakilai, an yi zaɓuɓɓuka na majalisun dattawa, an ma yi zaɓen shugaban ƙasa.
Amma daga ƙarshe wanda ya samu nasara ba a rantsar da shi ba, sojoji suka dawo. To sai zamo duka tsarin ma da aka yi tun daga matakan jihohi har zuwa na tarayya duka an rushe. Bayan nan Janar Sani Abacha ya zo da jam'iyyu guda biyar. Akwai UNCP, akwai DPN, akwai GDM, akwai NCNC da sauransu, jam'iyyu dai guda biyar. Shi ma ya yi yunkurin dawo da mulkin demokuraɗiyya ɗin. To daga ƙarshe da ya sa hikima a cikin abun, ya nemi ya cire kaki yana kan shugabancin ƙasa, ya koma ya sa hulan farar hula, ya yi takara ba tare da ya sauka ba. So kusan 'yan siyasa ba su fahimci salon nashi tsarin mulkin ba, kusan ba amince mashi da abun ba, wanda da ƙarshe har abin ya nemi ya ja kusan fitina a cikin ƙasan. Daga ƙarshe kuma dai cikin ikon Allah, manya-manyan jigajigan farar hula da tsofaffin sojoji irin su marigayi Shehu Musa 'Yar'adua, irin su shi Chief MKO Abiola da sauran jigajigan 'yan siyasa, ya kama su ya ɗaure wasu har suka sadaukar da rayuwarsu a cikin prison. To in ka duba, ba a dai sama wani mulkin demokradiyya ba duka wannan tsawon lokacin. An ta da barbaru tsakanin farar hula da sojoji.
Ana angulu da
Ana ta angulu da kan zabo. To sai a 1999 shine Abdulsalami Abubakar ya gudanar da zaɓe kuma ya miƙa mulki hannun farar hula. To saboda haka ko da ya miƙa hannun mulki hannun farar hula, akwai ƙalubale da yawa, musamman already ana tunanin MKO Abiola ya ci zaɓe. So haka mutanen yankin Yarbawa suna ganin cewa kawai dan nasu ya ci zaɓe, ɗan arewa na shugaban ƙasa, ya ƙi bashi mulkin.
Aka murɗe.
So aka murɗe. So haka akwai tension na maganar tsaro da kuma rigingimu na siyasa da ƙabilanci da addini da abubuwa fitintunu kala-kala a cikin ƙasan. Sannan ga basussuka sun mu ƙasan ma yawa, sojoji sun ci basussuka. Sannan ga rashin yadda tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa, babu haɗin kai, babu wannan zumuncin, babu wannan soyayya. To a irin wannan yanayin jam'iyyar PDP ta zo ta amsa mulki. To kaga farko aikin da ke gaban jam'iyyar PDP a lokacin shine samun dawwammamen zaman lafiya, mu yadda cewa da mutanen Ibo da Yarbawa da Hausawa da Fulani na arewa su yadda su zauna a ƙasa matsayin Najeriya ɗaya. Duk da an ci nasara, wanda ya ci zaɓe a ƙarshen jam'iyyar PDP wannan lokacin Bayarabe ne. So saboda haka wannan kokin ƙasan Yarbawan cewa Abiola ya ci zaɓe ba a rantsar da shi ba, sai aka samu sauƙi na tun da an sake zaɓe kuma Bayarabe ya ƙara cin zaɓen. To ka ganin wurin an ɗan samu sauƙin tashin hankali ko kuma rashin yarda tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu. To sau haka haka aka yi ta ƙoƙarin ya za a yi a dawo da wannan haɗin kan, ya za a dawo da zaman lafiya. Aka yi nasara aka dawo da haɗin kai, muka yadda mu zauna a ƙasa ɗaya. Aka yi nasara aka dawo da zaman lafiya, ya samu wani tension na siyasa ya kau domin sojojin sun tafi kuma sun ba farar hula. Sannan aka yi nasara ɗumbin bashin da Bankin Duniya da su Paris Club da sauran ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki suke bin Najeriya, cikin farin cikin ganin cewa Najeriya ta koma mulkin demokuraɗiyya, da yawansu suka ce duk sun yafe ma Najeriya irin waɗannan basussukan da suke bin Najeriya. To saboda haka haka abubuwan suka yi ta faruwa. To bayan Chief Olusegun Obasanjo ya zo zai bar mulki a shekara ta 2007, 'yan arewa da yawa sun fito takara. Daga nan aka fara samun matsaloli. Sun fito takara, tunaninsu za a bar zaɓen a yi shi yadda ya kamata. Wasu kuma tsofaffin janarori suna gani akwai alkawari tsakanin su da shi cewa sun ɗauko shi daga prison, ya ce bai da kuɗi, sun kawo dukiyansu sun bashi da yardan cewa tare za a yi gwamnatin da su, sannan idan ya tashi tafiya su za su determine wa zai gaje shi, ko kuma cikin su tsofaffin sojojin wani zai ƙara amsan mulki daga hannun shi. So da ya zo sai ya nuna musu a ƙarshen gwamnatin duk bai yarda da wannan tsarin ba. To daga nan aka fara samun fitintunu, yaran su waɗannan tsofin janarorin da suke cikin jam'iyyar Jam'iyyar PDP kenan, suka fara barin jam'iyyar PDP.
Jam'iyyar PDP.
A wannan lokacin kuma shugaban ƙasa mai ci a yanzu, akwai waɗanda su kuma tsofaffin sojoji ne, suna ganin cewa farar hula ba su yi ƙarfin da za su iya riƙe ƙasan ba, ko kuma farar hula Ba su da gogewa da sanin sirrin ƙasan da za su iya riƙe ƙasan. So saka sai suka fara goyon bayan Janar Muhammadu Buhari a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, saboda idan shi Olusegun Obasanjo bai ba tsofin sojojin haɗin kai ba, to sai a yi wani dabara cewa to wani sojan ya fito a cikin wata jam'iyya. Dama ya nema 2003, so 2007 ya ƙara nema. To haka dai da yawa suka fita daga cikin jam'iyyar PDP. Baya ga nan, akwai mutane daban-daban da Olusegun Obasanjo ya yi ma alkawari, kamar irin tsohon gwamnan jihar Kaduna, yana cikin waɗanda ake hasashen ya yi musu alkawari.
Wa kenan?
Ahmed Muhammad Makarfi. Kamar su Peter Odili, lokacin yana gwamnan jihar Rivers, shi ma yana ikirarin an yi mishi alkawari. So akwai mutane da dama da ake tunanin shi Obasanjo ya yi musu alkawari, kamar wanda ke takara yanzu a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Sanda Obasanjo ya zo zai nemi tazarce 2003, gaba ɗaya gwamnonin jam'iyyar PDP cewa suka yi su ba su san da maganar tazarcen Olusegun Obasanjo ba. So Atiku Abubakar shi suke so ya tsaya takara da Obasanjo na fitar da gwani, kuma a duk alamomi sun nuna idan zai takarar zai kaɗa Olusegun Obasanjo. Amma cikin biyayya na Ubangida, ya ce tunda kundin tsarin mulki ya ba shi daman ya yi zagaye na biyu, ya ce to shi ba zai nema tare da shi ba. Saboda shi ma ya watsa ma duk waɗannan gwamnonin ƙasa ido, ya ce su zo su goyi bayan shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ubangidansu, ya zarce, da tunanin shi ma 2007 zai bashi. To saboda haka har ya zo bai bashi ba, rigima ma ya kaure tsakanin shi da mataimakin nashi Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya kai ga Atiku Abubakar din shi da yana ɗaya daga cikin mutum bakwai, mutum tara na farko da suka zama 37 da suka kafa jam'iyyar PDP, wanda kuma dukiyar shi na ɗaya daga cikin dukiyar da aka yi amfani wurin kafa jam'iyyar PDP. A tarihi ma babu individual wanda ba kamfani ba, mutum tilo, ba wanda ya ba jam'iyyar PDP wurin kafuwanta gudunmawan kuɗi da ya kai na shi Alhaji Atiku Abubakar ɗin.
Kuma ya haƙuri ya zauna har
Kuma ya zauna, daga ƙarshe dole fita ba har ya bar jam'iyyar a zaɓen 2007 ɗin. Bai tsaya zuwa da tunda duk alamomi sun tabbatar ba za ba shi ba, sai ya fita. So wasu magoya bayan shi sun bi shi suka bar jam'iyyar, wasu kuma suka tafi ANPP, suka tafi wurin Muhammadu Buhari, wasu kuma suka zauna a cikin jam'iyyar PDP ɗin, suka ce to duk abin da Obasanjo ya kitsa su suna tare da wannan abin, wanda da ƙarshe wannan zaɓen shi ya kawo Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua marigayi ya samu nasara a zaɓen fidda gwani, kuma ya samu nasara a zaɓen ƙasa gaba ɗaya.
A Malam Yusuf, ka yi maganan cewa kamar mai girma Atiku Abubakar a baya ya ɗan fita daga jam'iyyar saboda ɗan wato ɗan kai koman da aka ɗan samu a jam'iyyar, musamman ta wajen mulki tsakanin shi da mai gidan shi. To ya aka ya dawo?
Eh, ai kamar akwai wata kalma da 'yan siyasa ke yawan faɗa cewa babu abokin gaba na dindindin a siyasa, haka babu masoyi na dindindin a siyasa. Kuma akwai hadisi ma na Manzan Allah da ya magana kan soyayya, sallallahu alaihi wasallam, cewa in zaka so masoyi, ka so shi daidai gwargwado, so na musulunci, domin wata ran masoyi na iya zama maki. Haka in zaka yi kiyayya, ka yi shi daidai gwargwado, domin kiyayya tana iya zama soyayya. To mu a siyasa mukan ce permanent interest, ba permanent enemy, ba permanent friend, but akwai permanent interest.
Duk dai magana da yake.
Yawa, so ya zama kana da wani ra'ayi na dindindin a siyasa, kuma shi ra'ayin nan yana iya zama ko ra'ayi na mulkin mallaka, ko ra'ayi na mulkin gurguzu, ko ra'ayi na mulki jari hujja. So dole ka identifying kanka da wani ra'ayi Daga cikin waɗannan ra'ayukan da sauran ra'ayuka.
daga cikin waɗannan.
So idan ka identifying ra'ayin da kake so, to sai kai amfani ya shafa wannan abun. Ka kamar jam'iyyar PDP a yau a Najeriya, ita ta haifa duk wata jam'iyya Da suke da rai.
da suke da rai. Har da PRP?
Kowace a yau dai. Sau a ita ta yi gwagwarmayan koran sojoji, sojan suka tafi. So waɗannan da suka yi fafutukan koran soja su ne daga baya suka koma suka ce, a to me zai hana mu kowa mu zama jam'iyya? So da ba su kori soja ba, ai sauran jam'iyyun ba za su zo su yi rijista ba.
Ok, manufa kenan.
Yawa, to sai kaga abin da ya ƙara dawo da Atiku Abubakar cikin jam'iyyar PDP shine ra'ayinsu farko na koran sojoji, na biyu An kafa ta ne a tubalin tausayi na talakan Najeriya. Na uku, an kafa ta ne a tubalin inganta rayuwar ƙasa da tabbatar da dawwammamen haɗin kai a Najeriya. Shi yasa ko da ya tafi inda ya je ɗin, sai ga suna tunanin daban ne. Saboda haka dole ya ƙara dawa cikin jam'iyyar da aka kafa ta tare da shi, tare da tunani mai kyau. Yau in ka duba manyan jam'iyyun da muke da su a ƙasa, guda biyu ne da sauran 'yan rakiya. Shine akwai jam'iyyar PDP wanda ta yi mulki na tsawon shekara 16, yau ita ke kuma ɗanɗana adawa, ta zama jam'iyyar adawa. Sai kuma jam'iyyar APC wanda ita kwata shekaranta 6 da ko 7 da aka haife ta. Saboda a cikin manyan jam'iyyun Najeriya, jam'iyyar PDP ce kaɗai tsawon shekara 23 zuwa 4 ba taɓa canza suna ba. Amma ita wannan APC ta haɗu da ACN da CPC da ANPP da sauran jam'iyyu. Sannan su dai sun ta cancanza sunaye. To saka sai ya duba ya ga IPDP ta fi su asali, ta fi su tarihi, ta fi su manufofi masu kyau.
To ina da
So shi yasa sai dawo. Sannan kafin kai tambaya anan, in ka duba yau a takarar da ake yi tsakanin PDP da ANPP, za ka ga jam'iyyar PDP ita ce kaɗai ta haɗa Da APC, sorry, ita ce kaɗai ta fito da 'yan takara da suke wakiltar Najeriya.
da APC.
Saboda Najeriya mutum biyu ke da ita, musamman Musulmi da Krista suke da Najeriya. Sannan mutum biyu ke da ita, kudu da arewa suke da Najeriya. To saboda haka ita kaɗai ce ta fito da 'yan takara da suka reflecting ainihin haɗin kai da kuma suna ta Najeriya.
Ta PDP.
Ita PDP. Domin ka duba ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga arewa, mataimakin shi ya fito daga kudu. So kaga an samu haɗin kai, an samu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Nan shi yasa nake son in yi tambaya a nan, yadda al'amuran suka rarrabu. Kana maganan PDP ne da APC, amma akwai jam'iyyar LP wanda mu mun sani sun fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma da suke ganin shine zai wakilci waɗanda ba musulmi ba ko a kudancin Najeriya. Idan muka zo a nan Kaduna, wadda ita ce jihar da muke ciki, mun tabbatar da cewa Jonathan Asako, wanda ke shi ba musulmi ba ne, yana kuma jam'iyyar LP ɗin, wanda da shine shugaban wancan jam'iyya ta Kiristoci. Ma'ana a kudancin Kaduna ba za su yi PDP ba, wanda kuma muna ganin kila PDP ɗin inda za su samu ƙuri'u kenan. A arewaci kuma kai ya rabu biyu, sannan kuma wannan jam'iyya ta APC ita ke jagoranci, kila za ta danna PDP. Baka ganin duk turancin nan in an haɗa su gefe guda, PDP ba za ta kai labari ba?
Ai ka san ka ce hasashe. Jam'iyyar LP akwai takwaranta ta NNPP mai kayan daɗi. Jam'iyyu ne na ɓangarori a cikin ƙasa, wanda ko Amerika ka je, cibiyar demokradiyya ta duniya, akwai irin waɗannan jam'iyyun wanda su yanki suke wakilta, ba ma sa shiga zaɓen ƙasa gaba ɗaya, amma suna regional system. In aka zo zaɓe na district suna participating, kamar a ce zaɓen local government. Akwai wanda su kuma iyakansu zaɓen state suke participating.
Na jiha.
Na jiha a America. Sannan akwai manyan jam'iyyun da su suna zuwa zaɓe na ƙasa. So su Labour Party jam'iyya ce na wani sashe. In ka duba mafi yawanci masu promoting ɗin ɗan takarar, ai za ka ga kusan kashi 85 wata ƙabila ce guda ɗaya in ka duba.
Amma
Haka na in ka duba Labour Party, NNPP, jam'iyya mai kayan daɗi, ita ma za ka ga kashi 90 da wani abu na masu promoting ɗan takarar shugaban ƙasan wannan jam'iyyar NNPP ɗin, za ka ga duk 'yan jam'iyyar 'yan arewa ne. Ko ba daɗewa ba ai an yi zaɓe a Osun, da ita NNPP ɗin da ita Labour Party dukkan su in ka haɗa ƙuri'unsu ba sami ƙuri'a 5,000 ba. A ƙasan da ake magana muna da population ya kai ni mutum miliyan 200 da wani abu, a ƙasan da ake magana kwanan nan INEC ta fitar da statistics na waɗanda suke da voters registration mutum miliyan 96 da wani abu, sannan kuma ka ce jam'iyya har guda biyu suna samun ƙasa da ƙuri'a 5,000, ai ka ga da insignificant.
Ba za su yi tasiri.
So babu ta inda za su yi tasiri da ya wuce jihohin da suke. Sannan wancan hasashe maganan kudancin Kaduna, babu yadda za ka yi ka raba kudanci da jam'iyyar PDP, domin sanda jam'iyyar PDP ta zo, mutanen kudancin Kaduna ba a ma ɗauke su cikakkun 'yan jihar Kaduna ba.
An ɗauke su kamar wasu second class ne ko third class citizen a jihar Kaduna. So saka zuwan mulkin demokuraɗiyya a ƙarshen jagorancin Ahmed Muhammad Makarfi shine ya mai da su mutane daidai da 'yan arewacin jihar Kaduna. Duk wani haƙƙi nasu aka ba su. A wannan lokacin sun yi minista, ko in ce ministoci, an ba su deputy gwamna ya ma zama kujeransu, sakataren gwamnati ya zama nasu, ma'aikata an ɗiba. Jami'ar jihar Kaduna aka kafa saboda a yi musu gata, har wani ɓangare na jami'ar jihar Kaduna aka ɗauka aka kai can. Ba su da titi, ba su da wuta, ba su da ruwa. Saboda haka jam'iyyar PDP ta yi musu duk abin da ya kamata ta yi musu. So shi wannan shugaban ƙungiyar cigaban yankin can yankin kudancin Kaduna da ya fito, siyasa ne, yana da 'yanci ya yi takara. Amma ina so in tabbatar maka, ai nan da kwana 8 za a buga gangan fara yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa. Sannan nan da sati 2 ko 3 za a buga gangan fara yaƙin neman zaɓe na gwamnan jiha. To ina so ka yi bibiyan yanda kamfen ɗin zai tafi. Za mu zo mu ƙara yin shiri da kai a nan. Abu biyu ne zai faru: ko ya zama tsinannen ɗa a cikinsu, su kwashe mai albarka su tsine mishi, ko kuma daga ƙarshe siyasa ake yi, ya zamo jam'iyyar PDP zai ma aiki a ƙarshe, a zo a yi auren mutu'a na siyasa tsakanin jam'iyyar PDP da ita wannan Labour Party din a kudancin Kaduna.
Eh, to ai abin da nake kallo, addini yana da tasiri matuƙa, tunda da dai ba a ɗauko shi ba, amma yanzu an shigar da shi. Kuma kudancin Kaduna nan an yadda kila kenan cewa su waɗanda ba musulmai ba su ne suke da rinjaye a wurin. To kuma shi wannan ɗan takara na Labour Party da muke magana, shi tsohon shugaba ne ma a jam'iyya ko kuma a ƙungiyarsu ta Kiristoci ɗin. Kaga kenan idan addini na da tasiri, bayan da za su yi su rabu da addinin su zo su zaɓi wani wanda yake ba daga cikin.
To a nan kamar da na ga maka, siyasa muke yi, kuma ba za mu fito kafafen yaɗa labarai mu buɗe cikin mu ba, because kowa na da irin nashi tunanin da tsarin. Amma bari dan baka dan kankanin abu. A statistics ɗin da hukumar zaɓe ta fitar cikin wannan satin, ta ce jihar Kaduna muna da ƙuri'a miliyan 4 da wani abu. A cikin miliyan 4 ɗin nan, arewacin jihar Kaduna, wato ƙananan hukumomi guda takwas da ya fito daga zone 1, shine Sabon Gari, Zaria, Ikara, Soba, Makarfi, Kudan can da Kubo da sauransu, suna da ƙuri'a miliyan 1 da dubu 300 da wani abu. Sai na tsakiyar jihar Kaduna, wanda ya haɗa da Kaduna ta Kudu, Kaduna ta Arewa, Cikun, Kajuru, Igabi, Birnin Gwari, Giwa da sauransu, muna da ƙuri'a miliyan 1 da dubu 700 da wani abu. Sai can kudanci da kake faɗan Jonathan Asake ɗin ya fito, gaba ɗayansu akwai Zangon Kataf, akwai Kaciya, akwai Ƙaura, akwai Jama'a, akwai Jere, akwai Kauru da sauransu. Gaba ɗaya suna da ƙuri'a miliyan 1 da dubu 83. To a haka ɗin ma, a ce gaba ɗaya da Hausa Fulani da ke kudanci da ma a sa ƙabilancin addinin duka su zaɓa Jonathan Asake. Mu kuma nan gaba ɗaya a ce jam'iyyu biyu da na ce suke takara, da PDP da APC, gaba ɗaya 'yan arewacin Kaduna da kuma kamar nan Kaduna ta Kudu da Kaduna ta Arewa, wanda sun fi kowa shan wahala a ƙarƙashin gwamnatin Malam Nasiru El Rufai, da kuma Birnin Gwari da babu tsaro, a ce mu dunkule ƙuri'unmu, mu kuma mu ba ɗan jam'iyyar PDP, su kuma sauran wuraren ƙananan hukumomin su dunkule su ba na APC. Kowa kayan ka da shi, saboda kudanci gaba ɗaya kur'unsu har da ta Hausa Fulani miliyan 1.83.
To kaga
Mu kuma nan muna da miliyan 1 da dubu 700. So a tafi ma a haka, kaga ai zaɓe ai ba maganar jam'iyyar PDP ta faɗi zaɓe.
To yanzu kenan maganar da malam shi mai girma gwamna kenan, Malam Nasir El-Rufa'i, yake yi ta cewa dama jam'iyyar PDP su suka yi lulluɓe da kudindine, suka nuna cewa kudancin Kaduna zone 3 kenan su cike da rinjayen ƙuri'u da sauransu, sai da shi Malam Nasir El-Rufa'i ya zo ya banka tukunna aka fito da wannan tsari na zaɓe tukunna aka gane cewa ba haka bane. Kaga kenan Ya yake?
Ba haka bane, bai fahimci abin bane. A yauwa, yanzu misali nan in ka zo Kaduna Central, kusan kowane gida zaka ga gida ɗaya, kamar ni yanzu ƙanina ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, kuma mukan zauna mu tattauna mu muhawara. Haka nan kusan kowane gida da ya kai mutum 10, sai kaga akwai 'yan jam'iyyu daban a cikin gidan. Amma su 'yan kudanci sun yadda su dunkule su yi abu ɗaya ne, da wa da ƙani da uba da uwa, Da kawu da sarki, su sun yadda har kullum su dunkule su abu ɗaya. Menene ko abu ɗayan? Shine suna cikin duhu, wacce jam'iyya ta fito da su haske. Suna 'yan jihar Kaduna amma an mai da su third class citizen. Wani jam'iyya ta dawo da su mutane daidai da ɗan jiha, da mutuncinsu da mukaminsu, aka haɗa su daidai a matsayinsu na 'yan jiha. So shi yasa yawa jam'iyyar PDP kenan haka take. To saboda haka shi yasa mafi yawanci ɗan jam'iyyar 'yan mutanen kudanci sun ɗauki rayuwarsu daga addininsu sai jam'iyyar PDP, domin jam'iyyar PDP ce ta mutunta su, ita ta karrama su, ita mai da su mutane. To su ke ba da ƙuri'u a dunkule. Sanda arewaci suka rarraba, to idan kudanci ta kawo a dunkule ta ba jam'iyyar PDP, sai ga jam'iyyar PDP a wancan lokacin ta wuce. Hakanan ko da ba jam'iyyar PDP ta ba ba, in ta dunkule ta ce yau ga jam'iyyar da zan zo in ba, in dai arewaci suna yi, to za su iya cin zaɓen. So saboda haka ba wai an ce su kaɗai ke ba da ƙuri'an da ake cin zaɓe ba ne, a'a, su dai ke ba da ƙuri'unsu a dunkule da ke taimakawa wurin samun cikakken nasara, hankali kwanci.
PDP.
Yawa.
To yanzu ga PDP ta yi shekara kusan 16 a bayan ƙasa muna kallo, Najeriya kenan. Kafin sannan APC kuma suka zo daga baya suka shekara 8. Aikace-aikacen da APC suka yi bayyananne ne, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari duk ko ina ka shiga, misali a nan Kaduna an ga tasirin aikinsa. Ta ya ne PDP za su iya dawowa su koma kamar yadda suke a da, bayan ko gashi an ba su dama sun shekara 16 ba su iya yin abin ko kwatancin kwacin abin da shi mai girma gwamna ya yi a APC ba?
A in kai wannan tambayan ka ce ba ya kwatakwanci ba, ka yi tambaya na san rai.
Ya yake?
Yawa, sai daga ce za kwatanta nasarorin da jam'iyyar APC ta samu da PDP, amma yan ce kwatankwaci, mu mun tabbatar mun yi abin da jam'iyyar APC ko za ta shekara 16 sau biyu nawa, 32 kenan, ko za ta shekara 32 ba za ta yi ba a jihar Kaduna, sai dai in baka da tarihin yadda muka zo muka samu jihar Kaduna.
Ya yake?
Yanzu mafi yawanci matasa da suke yin social media, mafi yawancinsu ba su wuce shekara 30 ba. Za ka ga yaro ɗan shekara 16 zuwa 18, 30, in ya ɗauki waya, yadda yake sarrafa maka waya, za ka ce da shi aka yi kamfanin wayan ko kuma da shi aka haɗa wayan. Sannan kuma in ka duba yanzu, in kai browsing, za ka ga kimanin mutum miliyan 32 suke yin harkan yanan gizo-gizo a Najeriya, daga cikin population ɗin mutum miliyan 200 da wani abu. Kuma a kimanin mutum miliyan 32 da ke harkan yanan gizo-gizo a Najeriya, ƙididdiga ya nuna cewa 'yan shekara 18 zuwa shekara 60, kashi 96 suke yin harkan yanan gizo-gizo. To yanzu in ka samu ɗan shekara 30 ka ce ya jihar Kaduna take shekara 24 da ya wuce, 1999, ba sai iya baka labari ba. Yanzu misali kamar nan cikin garin Kaduna, 'yan cikin garin sun san hanyar gasa. Sanda jam'iyyar PDP ta zo, babu hanyar shiga hanyar gasa.
Kwata-kwata.
Damuna irin wannan in ya zo, ƙarfe 4 zaka ga 'yan kasuwa na hawa kwale-kwale ana tsallakawa da su daga bakin ruwa zuwa hayar gasa. Sai jar ƙasa da marigayi Alhaji Ahmadu Cancangi ya samu hayar gasa. Da jam'iyyar PDP ta zo, tun daga kan bypass ta ɗauki kwalta har ƙarshen hayar gasa. Jam'iyyar PDP ta yi wannan gadan ta hayar gasa. Da jam'iyyar PDP ta zo, ba primary secondary school a hayar gasa, ba primary school a hayar gasa, babu government hospital a hayar gasa. Yau duk akwai su. Sannan akwai Makarfi Road, akwai hayin Ɗanmani. So Rigasa zaka shiga ta hanyoyi daban-daban. Saboda haka Rigasa ta zama birni yau. Amma ɗan shekara 30 da yake harkan yanar gizo-gizo bai san wannan tarihin ba. Wannan makarantar ta jami'a da ke mallakan jihar Kaduna, ai ko Alkur'ani abinda Allah ya fara ba manzan Allah umarni shine, sallallahu alaihi wasallam, ka yi karatu nan baya baya, ka san Allah kafin ka bauta mishi, ba ka bauta ma Allah da jahilci. Saboda haka karatu shine abu muhimmi, shine abu na farko da Allah ya fara umartar halitta. Kuma manzon Allah ya ce mu je mu nemi ilimi ko da birnin Sin ne. So kafin 1999, guraben makarantu da ke Jami'ar Ahmadu Bello, da wanda yake Bayero University, da wanda yake Dan Fodiyo Sokoto, baya ɗaukan 'yan asalin jihar Kaduna kashi 30 wanda suke gama karatu. So saboda haka jam'iyyar PDP ta kawo jami'a mai zaman kanta, wato Kaduna State University. ₦7,000 aka fara biyan kuɗin makaranta, har muka bari kuɗin makarantar bai kai ₦20,000 ba.
Mun yi ta ne don 'ya'yan talakawa. Yau jam'iyyar APC ta zo, kuɗin makarantar da ta sa sai ta kori 'ya'yan talakawan. Sannan har ila yau, idan ka je kowace karamar, kowane ward, muna da 255 ward a jihar Kaduna, babu ward ɗayan da jam'iyyar PDP bata gina ɗakin shan magani ba a cikin shekara 8 ɗin farko da muka yi. Yau wannan ɗakunan shan maganin jam'iyyar APC ta kasa maintaining ɗinsu, bare ta sa magunguna cikin ma waɗannan ɗakin shan magunguna. Sannan duk a cikin shekara 8, don ni in zan ma APC adalci, ban ma ɗaukan shekara 16 da muka yi, nakan ce takwas ɗinmu na farko nan muke tsayawa in ce to ku tsaya mu magana a shekara 8 ɗinmu na farko.
Shekara 8
Aƙalla cikin shekara 8 ɗin farko, in ne ƙarya su fito da rikodin, yana na Ministry of Works, aƙalla an samu ƙauyuka 2,000 da wani abu da muka sa wuta.
To amma
Ina zuwa. Da Ahmed Muhammad Makarfi akalla ya kai wuta ƙauyuka 2,000 da wani abu a cikin ƙananan hukumomi 23, a cikin ward ward 255 an sa wutar lantarki sama da ƙauyuka 2,000 da wani abu. Sannan akalla in ka bar cikin garin Kaduna, duka ƙauyukan local government guda takwas da ke zone 1, za ka iya karaɗe su cikin ƙauye zuwa ƙauye. Ahmed Muhammad Makarfi duk shi wannan rural network road din, shi yasa ake ce mishi limamin raya birane da karkara. Kuma ko a nan cikin garin Kaduna 1999, in ka san gaban gidan gwamna, daga UTC zuwa gidan gwamna, in ƙarfe 4 ta maka, in kana Tudun Wada ko Bakin Ruwa ko Angon Ma'azu ko Sabon Gari ko Hayi Gasa, hankalinka ya tashi, domin hanya ɗaya ne, hanya ba ta wutuwa. So a cikin kwana 100 na farkon jam'iyyar PDP 1999 muka yi wannan tagwayen hanyar gaban gidan gwamna a kwana 100, wanda shi wannan gwamnan da ya zo, ƙwarai da gaske, da ya zo kawai kyale-kyale ya ma hanya, aka mai da wurin ɗaukar hoto. Dama wurin akwai hanya, mu muka kulle hanyar domin yawan hatsari da ake a gurin. Muka kulle hanyar, kawai ya zo ya buɗe, ana ta ɗaukan hotuna. Sannan a cikin jam'iyyar PDP akwai Kinkinau. Babu anguwar Kinkinau ba. Ina zuwa. Mun fara da jihar Kaduna, mutane da yawa ba su da wurin zama. Muka yi Kinkinau, muka yi Millennium City, muka yi NNDC, muka yi Hayi Damani. So haka mun faɗa da muka yi Bagi Village, mun faɗa da jihar Kaduna. Baƙi sun zo, 'yan jiha sun samu yalwa, sun samu gidaje, kowa ya zo ya mallaki muhalli. Sannan mun tabbatar da cikakken zaman lafiya a jihar Kaduna. To sai haka in baka san me jihar Kaduna ke ciki kafin Malam Nasiru El-Rufai zo ba, shi ne naka ce El-Rufai ya aiki. Kuma mu da muke da karamar hukuma 23, Malam Nasiru ya yi aiki a ƙananan hukumomi guda shida: Kaduna ta Kudu, Kaduna ta Arewa, Zaria, Sabon Gari, sai Jama'a. Sauran local government 19 me ya musu?
To shikenan. To jama'a masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ku, kada ku manta muna nan tare da Malam Yusuf Umar ne. Insha Allahu da mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya tare da Garkuwar Matasa.
Ƙausen TV, madubin zamani, tasha ce ta zamani mai tafiya da zamani domin 'yan zamani. Ga kayan aiki na zamani, shirye-shiryenmu cikin salo na zamani. Shi yasa muke kiranta madubin zamani. Tare da ni Umar M Sharif, mu kasance da Ƙausen TV a koda yaushe domin tafiya a zamanance a kowane fanni na rayuwa.
Sunana Salisu Umar Salinga daga UN Rescue Service. A madadin Global President ɗinmu Steve Midala, muna kira da al'umman Najeriya da mu zauna lafiya. Kada mu bari wani bambanci na addini ko na kabila ko wani abu ya tada mana da hankali har mu samu rikici a Najeriya, musamman ma a yanzu da ainihin ake ƙoƙarin shirin gabatar da zaɓuɓɓuka. Kar mu bari wani ko wasu ƙungiya ko addini ko ƙabila ya kawo rarrabuwan kan al'umma. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma kuma guda ɗaya. Idan ka bari aka yaudare ka, idan kuka bari aka yaudare ku har kuka tada husuma aka samu rashin zaman lafiya a Najeriya, to ina tabbatar muku ba za ka samu damar gudanar da addininka yadda kake so ba. Idan kai musulmi ne, kana gani kirikiri ba za ka iya zuwa Juma'a ranar Juma'a ba. Haka kazalika idan kai Kirista ne, ba za ka iya zuwa sujada ranar Lahadi ba. To kar mu bari wani abu ya tada mana da hankali. Komi a Najeriya da ka gani haka Allah ya so ya gan mu, addinai mabambanta, ƙabilu daban-daban. Saboda haka mu zauna lafiya. Kuma ina ba ku shawara ku ci gaba da kallon Ƙausen TV saboda daɗaɗɗen shirye-shiryensu masu ilmantarwa, Masu faɗakarwa da kuma ainihin nishaɗantarwa, domin Kausan TV madubin zamani ne.
To jama'a masu kallon mu, kada ku manta muna nan tare da Malam Yusuf Umar, garkuwar matasa, cikin shirin Mahangar Siyasa. Za mu ɗora kuma daga inda muka tsaya. Malam Yusuf, barka da dawowa.
Muna godiya da dama na.
Adalla. Ka yi maganar ƙoƙarin da PDP suka yi da kuma shiga ko ina da suka yi da kuma takaituwan wannan gwamnati da ke ci yanzu a wajen ayyuka, in za a kwatanta ne kusan ba su kai jam'iyyar PDP din ba a baya. Ka kuma ɗauko misali da Rigasa. Amma ya aka yi Rigasa suka zama 'yan adawan PDP, idan kuma PDP din su sun yi aiki don Rigasa din ne, kuma 'yan adawa kuma su fito daga Rigasa, don ba a samu 'yan Rigasa na goyon bayan gwamnati ba sai da APC ta zo?
Shi yasa na ce maka political ideology shine muhimmin abu a rayuwa. Kuma permanent Yawaƙi da kuma interest, permanent interest.
Ta siyasa.
Da Rigasa, ai Rigasa gyauro ne ko kuma haihuwa ne na Tudun Wada. Mafi yawanci kashi 80 na mutanen Rigasa za ga sun yi rayuwa a Tudun Wada ne. Ita kuma Tudun Wada, aka baka tarihi, tun asalinta gari ne na adawa. Saboda haka a wancan lokacin idan Malam Aminu Kano ya zo Kaduna, ba inda yake fara lecture sai a Tudun Wada, kwaɗa Lami Plateau nan yake zuwa. Kuma na ga maka jam'iyyar PRP dama asalinta jam'iyya ce ta talakawa. To saboda haka lokacin da aka zo kafa jam'iyyar PDP, akwai irin su Abubakar Rimi wanda sun yi fice a cikin jam'iyyar PRP, even though sun sama rabuwan kai da Malam Aminu Kano kafin Aminu Kano ya rasu. To saboda haka kashi 70 na waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP 'yan jam'iyyar NPN ne. So kashi 20 su ne 'yan jam'iyyar PRP, kashi 10 kuma 'yan sauran jam'iyyu ne. So saka irin mutanen Tudun Wada, kaga shekara 23 jam'iyyar PDP, ni ɗan ƙaramar hukumar Kudu ne, ba mu taɓa cin zaɓen ɗan majalisa na jiha daga Tudun Wada ba. Amma duk sauran mazaɓin, unguwar Sunusu da Makera, duk mun ci. Sannan aka zo zaɓen majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Kudu, shi ma ba mu taɓa cin zaɓen ɗan majalisar wakilai a Tudun Wada ba. Saka suna kallon jam'iyyar PDP kawai kamar NPN ce. So shi yasa mutanen Rigasa har a zuwa kafin yanzu su 'yan jam'iyyar adawa ne. Amma ina so in tabbatar maka, wayewa yanzu da zamani ya shigo cikin harkokin, ina so in tabbatar maka zaɓe da za a yi na 2023 Jam'iyyar PDP za ta lashe zaɓe a cikin Rigasa, domin sun zo sun gane to suka yi adawan wannan gwamnatin da ta zo, banda ƙarin hannu ɗaya na titi aka mai da aka dualizing, babu wani abu da aka samu.
Za a samu canji.
Hatta jirgin ƙasa da mutane ke zuwa suka hau, har jam'iyyar har Rigasa arziki ya ƙaru mata, wayewa ya ƙaru mata, wanda ma ba su tunani ya shigo Rigasa kamar shugaban ƙasa ya shiga Rigasa albarkacin jirgin ƙasa. Jirgin ƙasan nan jam'iyyar PDP ta kawo jirgin ƙasan nan. Kuma Tashan ba su bane, tashan jirgin ƙasan nan ma a Millennium City aka ce za a yi shi, ba ma ka ce ba, nan aka yi siting.
Ba APC.
Ko yanzu ka ɗauko za ka ga Kaduna Sub Train Station, Rigasa aka yi station. Amma saboda soyayyar mu da talakawa, tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma mataimakin shugaban ƙasa, Akita Namadi Sambo, ya ce kai, Rigasan nan mu kai wannan tashan hayi Rigasa mana domin su samu damar da mutane su dinga shiga. Sannan kuma ai in aka kai ta, ta zo kusa da filin jirgin sama da ke Mando. To sai mu muka kai Musa ta tashan jirgin ƙasa.
Na fahimci wannan, kuma ka nuna kamar kuna da sha'awa da kuma tausayin talakawa sosai. To akwai maganar cewa jam'iyyar PDP su suka kawo ɗan kai koman da ake samu na tsaro a ƙasa, kuma gashi kana nuna kamar cewa jam'iyyar PDP na son talakawa, na taimaka ma talakawa, amma zargin da ake yi shine jam'iyyar PDP su suka asasa wannan tashin tashina na rashin tsaro a Najeriya gaba ɗaya.
Wannan hasashe ne kawai na siyasa da kuma wanda bai bibiyan al'amuran abin da ke faruwa, musamman ɓangaren tsaro da mulkin Najeriya. Kowa ya sani sanda aka fara harkar Boko Haram a Najeriya, daga jihar Maiduguri aka fi Borno, Maiduguri, daga can aka faro ta. Kuma a wannan lokacin gwamnan da ke gwamnan Borno din ai dan jam'iyyar adawa ne, Ali Modu Sheriff, wanda yake mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC a yanzu, kwamishina ne shi kanshi a ƙarshen wancan gwamnatin sanda aka fara yin Boko Haram a wancan lokacin. To saboda haka ta yaya za a ce jam'iyyar PDP ta fara kawo ko kuma matsala rashin tsaro bayan an san daga inda rashin tsaron ya fara fitowa ba jam'iyyar mulkin jam'iyyar PDP ba ne? Sannan an kai lokacin da jam'iyyar PDP kenan a Borno.
Amma a ƙasa A ƙasa wane ne?
Ai daga nan ne abin ya yaɗu ai. Mafi yawanci ga da an ce dan Boko Haram, zaka an ce daga Maiduguri. Kuma sau da an aka kama culprit ɗin, za ga mafi yawanci suna da alaƙa da mutanen Maiduguri, ko gansu Bare Bari, ko ka gansu Kanuri, ko ka gansu wani abu. Su saka daga can ne cibiyar rashin tsaro ya faro, kuma daga cikin jihar jam'iyyar adawa, jam'iyya mai mulki a yanzu, kuma jam'iyyar PDP ba taɓa cin zaɓe a Maiduguri ba. Saboda su suka san me suke kitsawa a can.
Wato a lokacin da su 'yan adawa ne.
Kwarai da gaske. Kuma kar ka manta, a jam'iyyar PDP akwai sanda jam'iyyar PDP ta nemi ta sulhu tsakanin su waɗannan mutane da gwamnati. A wannan lokacin da ake su ba da amintattunsu da za a zauna da su domin a yi sulhu, su nawa suka fara badawa? Janar Muhammadu Buhari. Su suka ba da, shi suka yarda da shi ya zo a yi musu, ya yi sulhu a madadinsu. To saboda haka, sannan lokacin da aka kwashe Chibok Girls, har yanzu ai akwai abubuwan da an kasa budawa. Ana kwashe Chibok Girls, cikin awa 24 sai ya kawo ta ƙungiya Bring Back Our Girls. A tarihi ba a taɓa samun ƙungiyar da ta yi ƙarfi ta kafu a awa 48 ba irin wannan ƙungiyar. To masana harkan ƙungiyoyi sun zauna sun nazarci ƙungiyar nan cewa ƙungiyar nan an shirya ta kafin a sace 'yan Chibok Girl. So saboda shi yasa ana sace su ta shiga cikin action kuma ta samu karɓuwa. Sannan yanzu in ka duba, ai mafi yawanci akwai wani tsohon shugaban jam'iyyar PDP da ya koma APC, Kawu Baraje, da shi aka kawo wannan gwamnatin. Saboda shi ma ya yi maganganu da aka bata mashi rai cewa su suna da sirrin yadda aka kawo rashin tsaro a ƙasar nan, sannan suna da sirrin inda aka ɗebo Fulani da ƙasashen ƙetare domin su kawo rashin tsaro a ƙasar nan, domin a yi jam'iyyar PDP baƙin fenti, a cire soyayyanta daga cikin zukatan 'yan Najeriya, domin a samu a ƙwace mulki a hannunsu. Sannan kuma har ila in ka duba rashin tsaron nan, abin da yasa yake karuwa shine jam'iyya mai mulki ta nuna cewa tana ta talakawa, amma babu jam'iyyar da ke kin talakawa irinta, saboda jam'iyyar mai mulkin nan ita ce jam'iyyar farko ta zo jihar Kaduna, maimakon ta ba matasa aikin yi, ta kora ma'aikata, har yanzu ta ɗiba ma'aikata ba. Maimakon ta ba matasa aikin yi su gina gidaje, ta rusa musu gidaje, har yanzu samu abin su gina gidaje ba. Maimakon ta ba matasa aikin yi, ta mai da su 'yan bangan siyasa. Sannan ma a ƙarshe ma har a ƙasan gaba ɗaya ba a taɓa dogon yajin aiki na jami'ai makarantun jami'o'in ƙasar nan ba irin na wannan abin gada mu da ta lalace. Shugaban ƙasar mu na ƙarshe Jonathan har zama yayi da ƙungiyar, amma shi wannan shugaban ƙasar ya kasa zama da su, sai magana ma mara daɗi da gaya musu cewa iya watannin da suka yi a gida ba ma za a biya su kuɗin aikinsu ba. kuma sun tabbatar da cewa duk matasa ne jami'a ɗalibai a makarantar.
Zan dawo kan wannan Zan dawo kan wannan magana, amma abin da nake so in yi, saboda kai kamar kana ganin cewa shi Isa Ashiru, mai girma Isa Ashiru, zai iya dawowa ya kafa gwamnati ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Ya kake ganin shi mai girma Ashiru zai iya bugawa da irin su Honorable Suleiman Hunkuyi da shi Jonathan Asake ɗin da kuma mai girma Uba Sani, duk da cewa shi Uba Sani yana na hannun dama na gwamnan jihar Kaduna yanzu?
Mu da mutum ɗaya muke takara.
To.
So sauran kai zaka je ka nemi kanka an sama. Mu mun san da mutum ɗaya muke takara.
Wa kenan?
Uba Sani. Sannan kuma shi Uba Sani ya san cewa Sarkin Bai ba tsaran shi bane, saboda ko zaɓen fidda gwani da aka yi a zaɓen 2015 a Trade Fair, duniya ta tabbatar cewa Sarkin Bai shi ya ci zaɓe.
Wane ne Sarkin Bai?
Shi Isa Ashiru, lokacin yana cikin jam'iyyar APC ɗin, sai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya ɗaga hannun Malam Nasiru El Rufai a Kaduna. Shi kaɗai ne ɗan takarar APC da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗaga hannu. Amma duk da haka alƙaluma sun nuna El Rufa'in bai iya kada shi ba. Hakan ne suka zo suka yi zaɓen 2019, duk da haka alƙaluma sun tabbatar, wanda shine dalilin da ya sa jam'iyyar PDP ta je kotu har zuwa Supreme Court cewa an yi a ringizon ƙuri'u a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Kaduna ta Arewa, Igabi da Zaria. Kuma mun san kafan da suka samu suka yi a ringizon ƙuri'un, kuma wannan kafofin don mun kare su yanzu. To saboda idan Malam Nasiru El Rufa'i ya takara da Sarkin Bai, wato Isa Ashiru, sau biyu ya kasa cin zaɓe na free and fair sai da dabarbaru, to ina ga Uba Sani? So lokaci kawai muke jira. Mu mun san cewa da shi muke takara, kuma shi ɗin ma mun san 'yan jihar Kaduna sun riga sun yi hukunci. Lokaci kawai muke jira, don muna so mu ga da me za su yi kamfen a jihar Kaduna. A iya sanin mu, a iya abin da muke ji, a iya abin da muke gani a zahiri, mu mun san ba su da abin da za su yi kamfen, kuma sun riga ma sun daba mu cikin suka. Malam Nasiru El Rufa'i ba ɗaya ba, Ba biyu ba, ba uku ba, ya ce ɗan takarar jam'iyyar shi zai zo ya ci gaba da abin da yake yi, zai ci gaba da ga inda ya tsaya. To me yake faɗa nan? Zai zo ya ci gaba da rusa gidajen mutane kenan, zai zo ya ci gaba da koran ma'aikata a jihar Kaduna kenan, zai zo ya ci gaba da rashin yin adalci wurin rabon mukamai a jihar Kaduna kenan, zai zo ya ci gaba da yin zalunci wurin mutanen jihar Kaduna. To idan wannan ne zai kawo ba, to ya rage wa mutane
Ba ka gani yanzu za a yi tunanin cewa ku saboda jam'iyyar adawa ne kana ƙoƙarin ka shafa bakin fenti ga shi wannan ɗan takara saboda ku samu ku sha?
To ai in bakin fenti ne, za a buga gangan siyasa. Ya fito ya gaya mutane cewa shi zai zo da nashi tunanin daban, ba aikin malam zai ci gaba. Idan ya fito ya ce duk abin da malam ya yi mara kyau ni ba zan dora ba, ku je ku zaɓe shi. In ya sai fito kuma ya faɗa.
To jama'a, muna ganin duka duka nan zamu dakata, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da kuma wani bakon mu dora kuma daga inda muka tsaya. A madadin shi Malam Yusuf Umar Garkuwa kenan, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sada mu a mako mai zuwa insha Allahu. Assalamu alaikum.